Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na dare, tun daga Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, akan yanzu haka wato matakin da wato ƙasar ta Nijar ta ɗauka. Wanda mai sauraro, a yanzu haka za ku ji cewa wato gwamnatin CNSP ta wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta yi wato babbar sanarwa game da wato jamhuriyar ta Nijar. Wanda yanzu haka gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da wato matakin ficewa daga ƙungiyar wato ƙungiya na wato ƙasashe masu amfani da wato harshen Faransanci, wato International Organization of the Francophonie. Wanda babu shakka wannan harshe da ake amfani da shi na Faransanci a wato wasu ƙasashe kamar wato Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso, wanda waɗannan ƙasashe yawancinsu suna amfani da wato yaren Faransa ne, wanda kuma a yanzu haka wato ƙasar ta Nijar ta bayyanar da cewa ta fice daga cikin waɗannan ƙasashe da suke amfani da wato wannan yare. Wanda wannan sanarwar ta gwamnatin wato ƙasar ta tura ofishin wato jakadancin wato ƙasashen duniya a yau Litinin, wato 17 ga watan wato Maris, wadda wato ta samu wato hannun sa babban wato sakataren wato gwamnatin wato ƙasar. Wanda jamhuriyar Nijar ɗin ta yanke wato shawara ne na janye wato daga wato ƙungiyar wato ƙasashen duniya masu amfani da wato harshen Faransanci ne. Daga nan wato sai sanar da wato ta buƙaci wato jakadun wato ƙasar da su wato sanar da wato ƙasashen da su soke wato game da matakin nata. Wanda wato ana tunanin wato a wannan lokaci za a soke wato matakin da wato Nijar ta ɗauka na wato daina amfani da wato harshen wato Faransanci a ƙasar tata. Sai dai wato a wannan lokaci Nijar ɗin ta tabbatar da cewa ba za wato ta dawo amfani da wato harshen Faransanci a ƙasar tata ba. Kada mai sauraro, ka ci gaba da biyo ma cikin wannan labarai da muke tafe da shi domin ka ji dalilin da ya sa wato ƙasar Nijar ta fice daga wato ƙungiyar wato amfani da wato harshen Faransanci a ƙasar ta Nijar. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda tun a fari mun bayyana ma wato sunan wannan ƙungiya, kuma ƙungiya ce wadda ta ƙunshi wato gamayyar ƙasashe guda 93 daga wato faɗin duniya, wadda aka kafa ta domin wato bunƙasa harshen Faransanci da kuma wato haɓaka wato cuɗanyar wato tsakanin masu harsunan da wato al'adu da daban-daban. Sauran manufofin wannan ƙungiya sun haɗa da wato haɓaka wato zaman lafiya da 'yancin wato ɗan adam, sai kuma wato bunƙasa wato tattalin arziki da ilimin wato ƙasashen da ke wato wakilci, wanda duk wannan abubuwa suna faruwa ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya domin tabbatar da wato haɗin kai. Wannan dai na daga wato cikin matakan da wato ƙasar na jamhuriyar Nijar ta ɗauka na janye wato jikinta daga wannan ƙungiya da wato haɗa kan na wato ƙasashen duniya, musamman na yammacin wato duniya, tun bayan wato juyin mulki da wato hamɓararren wato gwamnatin shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum aka hamɓarar da shi. Wanda ko a baya-bayan nan wato nan ƙasar na Nijar tare da wato sauran ƙasashe guda uku masu wato maƙwabtaka wato da ƙasashen Nijar ɗin, wato Mali da Burkina Faso, wannan da ke wato ƙarƙashin wato mulkin soji, sun ɗauki wato matakin wato ficewa daga ƙungiyar yammacin yammacin wato ƙasashen Afirka wato ta ECOWAS, wanda kuma ga shi a wannan lokaci wato jamhuriyar Nijar ɗin ta fice daga wato ƙungiyar wato yauƙaƙa wato harshen wato Faransanci a kafatanin wato ƙungiyar duniyar baki ɗaya. Sai dai a yanzu haka mutane da dama na ci gaba da wato faɗin albarkacin bakin su akan yadda suke kallon wannan lamari. Shin wato Mali za ta zauna cikin ita ma wannan ƙungiya ne da Burkina Faso, ko kuma wato su ma su fice daga wannan ƙungiya? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.